San Nijar akwai matsala wallahi Allah. Mu a yanzu ba za mu samu shugaba mai adalci ba. Kai. Bari da in tura wannan abun a nan mu gani.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Esman, ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Abubuwa?
Wallahi lafiya lau, Wallahi wani Wallahi kasa ga tana tana ta
Fatan komai normal normal. Ya ƙasar tamu? Fatan kai wannan lamari, wannan lamari. Kai.
Wallahi sai addu'a.
Inna ilaihi raji'un. Wai ya ƙasar nan ne?
Wallahi ga yanan ni wani abu ma nike tura ko Allah zai sa jama'a gani, amma na kamar abun ma yake tafiya.
Oke, ko wannan Information ɗin da kace zaka tura wa, ya ma sunan shi wannan Alhaji Alhaji Mansur Ahmad.
Alhaji Mansur Ahmad. Wallahi Allah.
Shine zaka tura?
Wallahi Allah shine nake ta ƙoƙari.
Wai ya abubuwan gaba ɗaya, na ji gaba ɗaya kwana biyu shiru. Tun wannan fitar da muke ta kwanaki ban ji an ƙara yin wata. Ko ban ji an ƙara ce
Wallahi Allah abubuwan ne dai sai a hankali sai a
Wai lamarin ƙasan nan, abin da yake ban mamaki har yanzu. Abubuwan gaba ɗaya sai ƙara dagulewa suke, sai ƙara dagulewa suke. Na rasa ko me yasa.
Wallahi Allah. Wallahi.
To, a bar dai ma wannan batun, wai ya batun Alhaji Mansur Ammani?
Mansur Alhaji Ammani batun shi yana nan kan baka. Yana nan ya fito tsayayye ya tsaya mana takarar nan. Mu dai addu'an da muke yi, Ubangiji Allah ya taimaka a zaɓe shi a wannan tafiyan. Saboda kaga dai matashi ne mai jini a jika sosai, kuma yana da tausayi, yana taimakon al'umma wallahi Allah. Kuma dama na ji an ce game da harkar siyasa an fi so a samu mutum tsayayye wanda ya san tausayin al'umma, ya san me yake tafiya yanan yau da gobe. Kuma babban abin da zai baka mamaki, wallahi Allah matashi ne, tunda ba zai wuce bai yi shekara 40 ba, ba zai wuce shekara 30 da wani abu haka ba. Ka gani ya san tausayin mu mu matasa yan uwansa da dai sauran wasu abubuwa. Ko da wani abu ya kama na taimako na matasa kaga zai mana, kuma magidantan ma kaga dole zai musu. Wallahi yana da taimako sosai sosai, ya kamata a bashi ƙarfin gwiwa wallahi Allah.
Kai, sunan jam'iyyar nan yama?
Oje FPJD wai.
Ok, ashe gashi a kusa da ni ma, FPJD Ihsan. Kai, ka ji daga sunan ma ka san cewar jam'iyya ce ta mutanen kirki, jam'iyya ce ta mutane masu karanci.
Wallahi.
Gaskiya ya kamata a ce mu goya wannan shugaban da ya fito yake neman takara mai suna Alhaji
Mansur Alhaji Ammani.
Gaskiya ya kamata mu goya mai baya, saboda tun da nake a Nijar, tun da na taso har zuwa yanda nake a yanzu, ban taɓa ganin wani wanda ya fito takara ba kamar shi a matakin shekaru irin nashi.
Gaskiya.
A matakin da shekaru irin nashi ban taɓa ganin.
Gaskiya, abun da mamaki.
Gaba ɗaya bai wuce shekara 35 ba, kuma gaba ɗaya ma bai bi ɗansa ɗaya.
Wallahi.
To kaga dama abin da ya kamata mu ringa yi kenan, mu ringa zaɓo waɗanda ba su tara pressure ba ta rayuwa. Idan za ka yi zaɓe na ɓangaren da ya shafi siyasa, na ɓangaren tunda kaga in ka zaɓi mutum dole zai zama zai ka zaɓe shi ne a matsayin ya ringa kula ma da rayuwarka, kan lafiyarka, komai naka, duk wani abu wanda dukiyoyi, ga san dai abubuwa da dama. To kaga in ka je ka zaɓi irin mutanen nan masu 'ya'ya kamar 10, 5, kaga da me za su ji? Da tarbiyyar 'ya'yansu za su ji ko kuma da abin da ya shafi ƙasa? Kaga sai a samu matsala. Yanzu kamata a ce wannan da ya fito, wannan mai suna Alhaji Ammani, mu zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa.
Mansur Alhaji Ammani. Wallahi.
Ni dai bara in tafi X1.
To ba matsala abokina, amma mu dai abin da muke so da Allah dan Annabi a ƙarfafa mana gwiwa sosai, saboda kaga wannan jam'iyya ce tamu mu matasa. Ko ba haka ba?
Kwarai.
Abu ne na ƙasa, ya kamata a ce ka zo wajen yawon neman zaɓe ko wani abu a zo a ringa faɗa ana wasu abubuwan da bai dace ba.
Ba za mu yi ba.
Ba wannan abu na san.